Tashar Gasau TV aka kamo a wannan safiya ta Laraba cikin labaran duniyar, wanda labaran namu na yau zai mai da hankali ne kan cikakken jawabin shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu albarkacin cika shekaru 25 ana mulkin demokuraɗiyya a ƙasar. Haka kuma za ku ji yadda a jihar Kano 'yan kasuwa sama da 5,000 za su yi asarar shagunansu a kusa da babban masallacin idin jihar. Bugu da ƙari, rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce ba za ta lamunci a sake kashe lantarki da sunan zanga-zanga ba. Daga ƙetare kuwa, wasu iyalai sun bayyana yadda tilas ta sanya suka je hajji ta ɓarauniyar hanya. Tashar Gasau TV aka kamo a wannan safiya ta Laraba cikin labaran duniyar, wanda labaran namu na yau zai mai da hankali ne kan cikakken jawabin shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu albarkacin cika shekaru 25 ana mulkin demokuraɗiyya a ƙasar. Haka kuma za ku ji yadda a jihar Kano 'yan kasuwa sama da 5,000 za su yi asarar shagunansu a kusa da babban masallacin idin jihar. Bugu da ƙari, rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce ba za ta lamunci a sake kashe lantarki da sunan zanga-zanga ba. Daga ƙetare kuwa, wasu iyalai sun bayyana yadda tilas ta sanya suka je hajji ta ɓarauniyar hanya.